Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu da muka saba muna gabatarwa a dukkan ƙarshen wata a wannan masallaci mai albarka, masallacin mu na Tudu Maliki, a karatunmu na littafin Alkaba'ir na Imam Zahabi. A yau cikin taimakon Allah muna da manya-manyan baƙi a wannan majalisi mai albarka da suka kawo mana ziyara a daga ainihin wato wani babban taro da aka yi na Najeriya gaba ɗaya ga ɗalibai wanda suke karatu a ƙasar Sudan, a jami'o'i na ƙasar Sudan duka, da jami'o'in addinin Musulunci da jami'o'i na boko. An yi wani taron da gaskiya kusan zaka ce ba a taɓa yin sa ba. An haɗa jama'a sosai, duk da cewa akwai masu uzurori da ba su da lafiya, wasu na wasu ƙasashe a duniya, wasu masu ma samu labari ba. A yau wannan taro an yi shi ne a bar makaranta da kwaleji ta Sa'adatu Rimi a nan birnin Kano, wanda dukkan manya-manyan malamai, alƙalai, manya-manyan jami'an gwamnati waɗanda duk suka yi ƙasar Sudan karatu a Sudan sun haɗu a wannan wuri, da waɗanda Allah ya girmama su cikin maza da mata. Duk an haɗu an yi yan'uwantaka, wasu shekara 40 ba a haɗu ba, wasu 30, wasu shekara 25, wasu sun manta da juna, wasu ma tun kafin a haife su aka gama jami'ar kuma dai an zo an haɗu. Don haka waɗannan baƙi namu sun zo wannan taro ne, wanda ni ma ina cikin ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro. Na yi PhD na ne a ƙasar Sudan, don haka ni ma na amsa wannan taro. Da haka duk waɗannan wadansu a nan manya-manyan malamai ne da Allah ya girmama su, sun yi karatu a ƙasar Sudan, kuma suka ƙi su tafi gidajensu, suka ce sai sun kama na ziyara wannan majalisa mu na Alkaba'ir, saboda ƙauna da suke mana da kuma ainihin wato tarayya da mu a cikin wannan da'awa, wanda insha Allah idan an gama karatu za mu gabatar da sunan kowane ɗaya daga ciki, saboda 'yan uwanmu ne a duk duniya da inda muka gansu mun san namu ne kuma muna tare da su. A cikinsu akwai gwanaye na Alƙur'ani wanda Allah ya girmama su, mahaddata Alƙur'ani, makaranta wanda duniya ta san da su kuma Allah ya musu baiwa. Za mu so mu amfana da wani abu daga cikin ɗan abin da Allah ya sanar da su. A farko insha Allah ta'ala za mu fara da hannun dama na ga gwani yana zaune. Insha Allah ta'ala shi za mu ba da dama ya buɗe mana wannan karatu da karatun Alƙur'ani mai girma cikin baiwar da Allah ya masa na tabarrak da abin da Allah ya tabaraka ta'ala ya bashi. Shi dai wannan dai da kun gan shi kun ga ba zan fare ni. Kun san mutanen Zamfara Allah ya musu Alƙur'ani. Zamfara ba? Eh, a Najeriya in dai za a yi magana Alƙur'ani dole sai ka sa Zamfara a ciki. Kuma cikin matasan mahaddata Allah ya ba su sosai. Duk da ba su fi Kano ba, amma dai sun kusa su iso Kano. Allah ya sa albarka. Zan miƙa wa gwani Nasu Bello ko a Zamfari zai buɗe mana karatu Alƙur'ani. Akwai wani gwanin ma shi ma insha Allah idan mun gama karatu shi kuma zai rufe mana insha Allah. Muna maka fatan alkhairi, zai wakilci yan uwansa zai mana karatun Alƙur'ani. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa, ko shi kaɗai muka samu mun dace. In ya buɗe mana ni kuma sai in fara fassara ɗan abin da nake fassarawa. Allah ya saka da alkhairi. Wani bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi. Malamai kun ji dai masu abin yadda suke buga shi ko? To Allah ya ba mu samu adanshin su in ji Hausawa. Allah ya albarka gwani, mun gode ƙwarai da gaske. Allah saka da alkhairi. Tai. Idan za ku yi tunawa a watan da ya wuce mun tsaya ne a kabira ta 51 wanda take al-istitalatu ala ad-da'ifi wal mamluk, bayani da Imam Zahabi yayi dangane da hukuncin zaluntar mai rauni, dukkan wani mai rauni, hukuncin zaluntarsa da kuma bawa da baiwa da zaluntar mace da zaluntar kuma dabba. Wannan shine al-istitala. Al-istitala al-mutawala a wato akan wanda yake ad-da'if, wanda yake mai rauni. Mun ta karanta hadisai da ayoyi da Imam Zahabi ya kawo a bisa al'adarsa idan ya buɗe ainihin kabira daga cikin kaba'ir Sai kuma ya kawo hadisai daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau akwai hadisin na Aisha wanda ya ce an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat qala النبي صلى الله عليه وسلم ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. جبريل bai gushe ba yana yi mini wasiya in kula da makoci, da hakkin makoci, da kimar makoci, da darajar makoci, har sai da nazaci cewa ai makoci ma zai iya cin gado, kamar zai sa makoci ya ci gado na. Hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi da Imam Muslim, hadisin Ummul Mu'minin Aisha. Abinda malamai suke cewa a nan shine wannan yana nuna mana hadarin cutar da makoci, hadarin zaluntar makoci, da muhimmancin kula da hakkin makoci. Shi makoci yana da muhimmancin da Allah zai tambaye ka akan sa ranar tashi alƙiyama. Abokin zamanka, kuma wannan makoci shari'a bata ce sai musulmi kadai ba, da wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba yana da hakki na makotaka akan ka kula da shi. Don haka muhimmancinsa ya kai ga saura kiris a ce ma in ka mutu makocinka zai ci gadonka. Da haka masifar da take damun mu a yau da ibtila'in da ya faɗa mana a yau na rashin sanin maƙotanmu da rashin damuwa da maƙotanmu, maƙoci bai damu da ɗan uwansa ba, ko kuma maƙoci yana faɗa da maƙocinsa, ko kuma yana hassada wa maƙocinsa, ko yana ƙiyayya wa maƙocinsa, wannan ba koyarwar musulunci ba. Yau idan Allah ya jarabe ka, idan kai mai hali ne kana cikin talakawa maƙotanka, to za ka yi ta faɗa da su, daga mai maka hassada sai mai maka baƙin ciki, sai kuma kai in ba a ci sa'a ba ya zama kana da mummunan ɗabi'ar da ka rena kowa saboda gidanka ya fi na kowa, ka rena kowa saboda aljifinka ya fi na kowa, kai ne kake da mota mai tsada, kai ne kake da ainihin gida mai tsada, kai ne kake ‘ya'yanka suke cikin gata, ‘ya'yan talakawa kuma ga sunan suna kallon ka kullum. Ko kuma ya zama maƙotan suna baƙin ciki da kai saboda ka zo ka shiga cikinsu. Duk lokacin da attajiri a yau ya faɗa cikin talakawa to sai ya yi haƙuri, zai ga abubuwa na rashin kirki, zai ga abubuwa na rashin mutunci da yawa daga cikin wurare, musamman inda babu addini. Sai dai in mutum ya yi haƙuri kuma ya sauke hakkin maƙotaka. Wasu ɗin za ka sauke hakkin maƙotaka amma ba za su ƙyale ka ba. Wasu kuma su ɗin attajiran su ne masifar a cikin talakawa, saboda suna zaune sun samu kwaba a cikin talakawan amma ba sa yi wa talakawan abin da ya kamata. Da haka dai mu sani da talaka da attajiri da wanda yake da hali da mai mulki da mai sarauta, in dai makotaka ta haɗa mu, to wallahi mu sani akwai tambayar Allah a tsakanin mu ranar tashi alƙiyama. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innal jara al jar la yata'allaqu bil jari yawm al qiyamati yaqulu ya rabbi awsa'ta ala akhi hadha waqtarta alayya umsi tawi'an wa yumsi hadha shab'an salhu lima aghlaqa babahu anni wa harramani ma qad awsa'ta bihi alayhi. Wannan hadisin hasan ne li ghairihi. Wato annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lalle makoci ranar tashin alkiyama sai ya rataye da makocinsa. Innal jara la yata'allaqu bil jari yawm alqiyama, zai ce ya Ubangiji wannan dan uwana ne ka yalwata masa, inna hadha akhi, ko ya rabbi awsa'ata ala akhi hadha, ka yalwata wa wannan dan uwana ba, ni kuma ya Allah ka matse mini baka bani ba, shine waqtarta alayya. Yace umsi tawi'an, in yi yammaci tawi'an ina cikin yunwa, tawi'an ja'ian, ni ina kaiwa yamma ina cikin yunwa, wannan shi kuma yana kaiwa yamma shaba'an yana ƙoshe. Ya Allah salhu, Allah gashi nan ka tambaye shi liman aghlaqa babahu anni, dan me yasa ya rufe min ƙofar sai ya taimake ni, shi ya ƙoshi ni ina cikin yunwa, gidansa a ƙoshi ni gidana a cikin yunwa. Ka tambaye shi ya Ubangiji me yasa ya mini wannan abu. Wa harramani ma qad awsa'ata bihi alaihi, kuma ya haramta mini abin da ka yalwata masa, ni bai bani ba, kai ka bashi amma shi ya rufe ƙofar sa ya ƙi ya taimaka min. Wannan shine abin da zai faru ranar tashi alkiyama ga duk mai hali da yake da hali yake da iko yake makotaka da makota kuma bai taimake su ba. Yau an wayi gari kawai ana amfanuwa ne da zama da makota, Musamman mai hali ya shiga cikin makota ya zauna a cikinsu saboda ya samu kwaba. Me ya kwaba? Barayi ba za su dame shi ba saboda yana cikin mutane. Da a gefen gari yake zaune, to wataƙila za su dame shi da kai masa hari. Amma ya shigo cikin mutane yana zaune. Ba mamaki kuma ma sun riga shi zuwa unguwar. Ya saye gidajen mutane kaza, ya gina gida, amma kuma baya amfanar da su, sai dai da warin hayaƙin inji da yake tayar musu, da kuma yawan fakin da manya-manyan motoci da yake takura musu. Amma ba sa ganin kwanan gidansa yana fitowa, hannunsa baya fitowa ya taimaka musu. Idan da mara lafiya baya tallafa masa, alhali Allah ya yalwata masa. Gidan kowa ya naƙasa, shi yana sama. Da haka akwai haɗari ga wanda yake da hali, yake zaune cikin talakawa, amma baya iya taimaka musu. Allah zai sa makoci ya riƙe makoci, ya shaƙe shi, ya kama shi, ya ce, ya Ubangiji, ɗan uwana ne wannan, mutum ne shi ne mutum, kai ka yalwata masa, ni ka kutunta mini, kuma ya rufe ƙofar sai ya ƙi ya taimaka mini cikin abin da ka bashi. Ka tambaye shi me yasa ya kore ni. To kaga an sabbata da daɗi. To sai Allah ya ce a cikin ayar da Malam Zahabi ya kawo mana, wasahibu bil jam. Kafin nan manzo Allah ya buga misali sosai akan harkar makotaka. Allah ya jarabe shi da makoci ba Yahude mai cutar da shi, ya yi shara ya zubo masa gidan Annabi, ya tattaro da ci ya zuba mai, ga tsabar kiyayya da gaba. Kuma Allah ya sa suna zaune wuri guda, amma manzon Allah ya kula da hakkin makotaka, ya ci gaba da taimaka masa. Da haka dole sai mun yi haƙuri da juna, sai mun taimaka wa juna. Kuma mu ma yau ɗin abin nan yana faruwa tsakaninmu. A ga mutum yana zaune, wato musamman ai mu nan cikin gari haka, gidaje irin wannan ai ana makotaka. Ai inda ake bariki, ka san bariki a garin nan a Kano, inda ake zaman bariki, kaga manya-manyan unguwannin nan na gefe, manya-manyan unguwannin nan masu manyan tituna da gidaje manya-manya da karnuka a ƙofar gidan nan da waye, ai nan ne ake rashin kirki ai. Wallahi malam, mutum zai zama shekara 20 bai san makocinsa ba, amma a irin nan gidajen bai zai yiwu ba ne ai. Dole wani zai mutu, dole wata za ta mutu, dole wata ran cunkoso. Duba gidajen gida jiki da jiki. Can kwafa katon gida ga 'yan ɗakunansa ɗul a can. In zai shigo an rufe mai gate, an buɗe gate, da haka ba ruwansa da kowa. Kuma babu ma masallaci da zai haɗa su. Inda masallaci ma wani ne mai tsoron Allah cikin shi ke ɗan ƙarami ɗan kuf, Allah ga naka, kowa baya fita. Ita ce maganar gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Galiban manya-manyan unguwanni da ake da su a birane ba a fita sallah galiban, sai kaɗan a cikinsu. Akwai wanda Allah ya ware su, in masallacin ma kun gan shi za ku gan shi bai da wata kima. Suna da tufkan-tufkan gidaje, amma masallatan Allah ‘yan ƙanana, saboda sallar ba ita bace a gabansu. In islamiyya ne, mai ƙoƙari shine zai sa direban sai riƙa ɗaukar islamiyya, ana kai yaran su can cikin gari su yi islamiyya da su. Amma wannan kewayen unguwar babu filin da za a yi islamiyya, babu. Idan za a yi masallaci, an ba ma son hayaniya, kar a kawo mana mutane nan su dame mu, mu nan ba ma son jama'a da yawa, can ai masallaci a can, wanda ya ga dama ya fita, wanda ya ga dama ya fita. To ai wancan minista kaza yana zuwa ya huta a wurin, gwamna kaza yana da gida a wurin, wane wane kaza yana da wuri a nan. Babban attajiri idan yayi kuɗi, yayi kuɗi, ya shaƙi kuɗi, to sai koma irin waɗannan unguwanni, sai a ce yana GRA, yana kaza, yana unguwanni kaza. Ba sai na kira sunan unguwannin ba. Wallahi ku ji tsoron Allah a zaman ku da kuke wannan ni'imar da Allah ya muku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku akan jami'in da ba ku fita, kuma sai Allah ya tambaye ku akan masallatan Allah da kuka tozartar. Daga layi iya ganin ka da manya-manyan gidaje tafi kai ta neman masallaci ka rasa. Can sai kaga ƙofar gidan wani mutumin da wataƙila yana Lagos baya zuwa sai bayan wata 4. To mai gadin sa sai ya dan sa bulo ya dan kekkewaye, sai a dan sa bishiya, a nan ne ake zo ake sallah asubahi, ake magariba, ake isha'i, amma ba masallaci a wuraren. Allah shirya. To ina magana makotaka? Babu, ba wanda ya san kowa. Malam, akwai mutumin da ya faɗi ya mutu a gidansa. Ya mutu saboda bai alaka da wani makoci, ba ruwansa da to ai rayuwa ce ta bariki. Yana da kuɗi, yana da mulki, yana jin ya isa. Don haka ya faɗi ya mutu, ba iyalin, ko hutu ya zo ko me, ba a san ya mutu ba. Sai da ya kumbura, wari ya damu mutane a unguwa. Sai jami'an tsaro suka zo suna sacin ana dubawa, sai da aka bankare ƙofar aka ga ya mutu, ya kumbura. To wa zai kira? To ya bai san kowa ba. Idan ciwo ya kama shi da daddare, wani makoci zai kira? Babu.
Matarsa bata san kowa ba, ƴaƴansa ba su san kowa ba, shi ma ba ruwansa da kowa. To ai rayuwa ce malam, kana da komai, akwai kuɗi, direba zai kawo maka abinci, komai kana da shi, to ina ruwanka da wani makoci? Wannan rayuwar Yahudawan ita ce wasu daga cikin musulmi suke yin ta yau a cikin gidajensu da unguwanninsu. Rayuwar kuma ba za ta taɓa yin kyau ba. Wani ya zo ya faɗi ya mutu a irin wannan cikin unguwa, duk mutane suna kallon sa, shi ai bature ne, shi ba ruwansa da kowa. Mutum yana zage-zage, ina ruwana da mutane, ina nema a wajen ku ne, dan me za a yi min kaza? Eh, ba ruwanka, baka nema, akwai ran da za ka nema ai, ranar da ka faɗi ka mutu. Tsautsayi kwatsam wata ran yasa ya faɗi ya mutu. Da ya mutu, matarsa ta kasa samun wani makoci ne abokinsa da za ta kira ta ce ya mutu. Shi kuma gidansa yana can cikin gari, kuma tsakar dare ne. Da haka garin Allah ya waye, irin a gaggaya makota a zo a zazzauna, a kawo yar taburma da buta ta alwala a ɗan jira, ba wanda za a kira. To a baya alaka da kowa. Aka je aka ga wa tsohonsa, ya ce a gaya makotansa, aka ce ai ba makocin da za a gaya wa. Me ya faru? Ce ai baya alaka da kowa, ba amma san shi ba. Kun san ya aka yi? Wallahi aka zo aka ɗauko gawar, aka naɗe ta, aka kai ta cikin gari, can gidan asalin gidan iyayensa. Uban kuma ya ce ba za a yi masa sallah a nan ba, dan ni ɗin ma makotana ba su san shi ba. Ya ce ku me da shi ƙofar gidansa, in ya so na gayyaci dangi da ya zama dole a ɗebe su a kori kora da hais, mu je ƙofar gidansa mu sallah. Haka aka yi. Akwai wanda idan ya mutu malam, ko masu zaman ta'aziyya babu, ta baya alaka da kowa. To shine illar ka zauna da mutane ba da kyakkyawan hali ba. Ko mun larura, wata rana akwai abin da zai saka buƙaci ɗan adam, kuma ka mutu ɗin nan mutane su tsaya a bayanka su yi maka addu'a, ba ƙaramin alheri ba. Allah sa muna ganewa. To sai wasahibu bil jam. Wane ne wasahibu bil jam? Ibnu Abbas yake cewa Mujahid huwa rafiqu fi safari lahu haqqul jiwar. Abokin tafiya, duk wanda kuka yi tafiya daga Zamfara zuwa Kano, daga Lagos zuwa Kano, daga Kano zuwa Maiduguri, arrafiqu fi safari, wanda kuke tarayya da shi a cikin tafiya, to shi ma fa an ɗauko masa haƙƙi na makotaka an bashi. Allah ya ce sai ka kula da shi. In umra ce za ku tafi, aikin hajji za ku je, neman kuɗi za ku je, wani taro za ku je, in dai arrafiqu fi safari ne, shine as-sahibu bil jambi. Allah ya yi maganarsa, duk wanda tafiya ta kama ka, lahu haqqul jiwari wa lahu haqqus suhbati, yana da haƙƙi na makotaka kuma yana da haƙƙi na abokantakan tarayya, ka kula da shi. Na gaba, wabni sabili, dan tafarki, shine ad-da'ifu yajibu iqra'uhu ila an yablugha haisu yuridu. Abokin wato dan tafiya wanda duk guzurin sa ya yanke masa, to dole ne a yi masa kula na bako har sai ya shiga garinsa, sai ya je inda yake so. Tsautsayi ya kama mutum ya taho daga Lagos ya faɗi a Kano, kuɗinsa suka ƙare, ko aka sace masa kuɗi, ko wani larura ya kama shi, ko ciwo ya je asibiti aka duba shi, ɗan guzurin da zai ƙarasa Maiduguri ya cinye shi. Wallahi hakkin musulmi ne na Kano sai sun tara masa kuɗin mota an kai shi Maiduguri. Ba wai maganar fa ya tashi ne fi sabilillahi ba ne, dole ne sai an matsa, dan Allah ya ce wa ibn sabili. To yanzu me yake faruwa? Mutane ne suka lalata al'amari, harkar ibn sabili ta lalace. Amma a da salafus salih har gidaje ake ginawa na ibn sabili. Kamar yanzu a Kano sai a zo a gidan manya-manyan unguwanni na ibn sabili ne. Duk wanda ya zo tafiya guzurinsa ya yanke masa, tunda daɗin akwai tsoron Allah, ba a mai abin sana'a ba. Wanda ya zo tafiya ba da makwanci, akan ya kwana a tasha sai ya je unguwar ibn sabili. Yanzu a Kano akwai unguwar ibn sabili? Akwai wasu attajirai da suka gina ibn sabili? Babu. Gwamnati ta gina ibn sabili? Babu. Amma Allah ya ce a kula da ibn sabil, kuma babu ibn sabilin ne? Mutane nawa suke kwana a Na'ibawa? Mutane nawa ne sun taso daga gari kaza za su tafi Lagos, sai sun zo Kano su kwana, ba su da kowa, wallahi a tasha suke kwana. Wani wallahi bai da kuɗin hotel, in ma yana da shi bai ma san ina zai je kama hotel ɗin ba. Mutum ya kwana a tasha cikin hadari, wataƙila wani lalime shi da daddare. In akwai unguwar Ibn Sabili da aka yi ka'ida, ana yin screening wa mutane a tabbatar kwana nawa za ka yi, kwana ɗaya, biyu, ga wurin kwanciya, kula, ga security, ga tsaro, za a samu lada. Masu kuɗi kuna kashe kuɗi a banza, ga inda za ku samu kuɗi, ku samu ku aikin kuɗi, ku samu lada. Duk inda aka ci gaba akwai masauki. Yanzu bari buga muku misali a ƙasar Nijar.
Akwai wani gari Agadas a ƙasar Nijar, akwai gari Agadas. Wallahi ina gaya muku, duk mutumin da ya je Nijar ya je Agadas, in dai a garin Agadas ka sauka, to ko baka da ko kobo, akwai gidan da zaka sauka kyauta, za a baka makwanci, ka ci abinci, kuma ko sati nawa za ka yi. Gidan Alhaji Ammani yana nan, dattijo, Allah ya masa lafiya da imani, sirikin Alhaji Rabi dan Chaduwa. An sa Alhaji Rabi ɗaya daga cikin manya-manyan attajirai masu kuɗi 'yan Nijar, yana da gida a nan layin gidan gwamna, sirikinsa. Duk malamin mai wa'azi idan ya je gidan Alhaji Ammani a Nijar, ina faɗin sunansa don a yi masa addu'a, dattijon arziki. Gida ne ya yi katafaren gidaje, gida ya yi ɗakuna. Wallahi ba mamaki riga ka tafi tasa kyau. Wallahi motar da kake hawa a ƙasar ku ta fitar Alhaji Ammani, wallahi. Amma duk wanda ya je bako, in Allah ya so da inda za a je shi kuma da abinci lafiyayye. Shi rawar jiki yake yi in bako ya a ce a kawo min shi, a kawo min shi. Kai shi abinsa ya kai ga ba ma bako ba, in ɗan arewa ɗan Najeriya ya je neman kuɗi Agadas bai da inda zai ce zo ka kwana ana suna nan birjik. Akwai gurin manyan mutane VIP, akwai gurin 'yan tsaka-tsaki, kullum haka. Ba in za ka kwana nawa a wannan gidan, wallahi talla malam bai da damuwa. Amma yau wani gida ne muke da shi a Kano irin wannan gidan? Wani attajiri ne ya yadda ya ba da wani estate, ya ba da wani gini, ya sa security da tsaro, ya gyara cewa duk wanda izo tafiya a screening ɗinsa a tabbatar a ba shi wurin kwana, kurin fa ya kwanta ya tashi ya fita. Abin da yake buƙata inda zai kwanta da wutar da zai sa caji da ruwan da zai wanka, washe gari i fita. In kaga dama ma ka sa iya kwana 3 kawai, in kaga dama ma ka sa kwana 1. Babu masaukin baki, babu. Wanda wannan Allah ne ya magana akan Ibnu Sabil. Da haka duk wanda Allah ya hore masa ya samu kuɗi a garinsu, ya yi masaukin baki. Wanda Allah ya bashi iko yake da mulki ko siyasa ko sarauta ko kasuwanci, ya yi masaukin baki. Ana iya samun aljanna saboda gina masaukai na baki. Kuma akwai kwanciyar hankali ga musulmi, yau ya je gari akwai inda ake sauke baki cikin aminci, ya kwanta ya kwana bai da damuwa. Wani wallahi sai ya zo da kuɗi miliyan 100 a jikinsa, amma a bashi ya kwana a tasha. To yanzu ko masallaci ka je koran ka za a ce malam da Allah samu ka fita za mu rufe. Yanzu kowa ba a yarda da shi ba. Me ya faru? Saboda wasu sun mai da abin ya zama sana'a. Da haka da ka zo ka ce kai Ibnu Sabil ne, kawai za a ɗauka ɗan ciwa-ciwa ne, ɗan neman kuɗi ne. Kana tashi ya ce kai da Allah ya fita waje ne mace taimako a waje. Babu kwamiti a masallaci da yake binciken Ibnu Sabil ya tabbatar da gaskiyarsa. Kuma zai iya yiwa Ibnu Sabil na gaske ne, amma mun tozartar da shi. Gashi kuma Allah ya ce Ibnu Sabil a taimaka masa. Gashi aka ce huwa da'if, yajibu iqra'uhu qira da'if, a kula da shi kamar yadda ake kulawa da bako. Yace ila an yabluga haisu yuridu, sai ya je inda yake so. Don haka dukkan masallatanmu ya kamata a samar da wani kwamiti, mutum 2, 3, 4, da in bako ya zo su ja shi gefe sai masa interview, su tabbatar da gaskiyarsa. Idan sun tabbatar da gaskiyarsa sai a ce to jama'a wannan Ibnu Sabili ne na gaske, a taimaka masa, mai taro mai kwabo, a kai shi tasha, a ɗora shi a mota ya tafi garin da za shi. Wani zai ce wallahi ba na son kuɗin ku, ku kai ni tasha ku sa ni a mota kawai a kai ni. Amma koran kowa muke yanzu. Yanzu yau in za a yi da sallan nan, wani ya tashi ya ce jama'a dan Allah na taho ne daga Ibadan, na taho guzuri na ya kare min. Cewa za a yi yaya aka yi za ka tafi Maiduguri ka zo Kano guzurin ka ya kare, ya ba kai tanadi ba, fita ga babu wuri. Kuma zai iya yiwa larura ce ta kama kuɗin su bata, ko kuma wani ya tsame shi yana bacci a mota, ko wayarsa ta faɗi, ko kuma ciwo ya kama shi ya je asibiti a mai treatment a cinye kuɗin, ko gashi nan dai abubuwa suna iya faruwa. Da haka mu kula da wannan, lalle Ibnu Sabili abun kulawa ne da shi a shari'a. Qala Ibnu Abbas huwa abiru sabili, shine matafiyi mai ƙetare hanya. Tuwihi wa tut'imuhu, ka tattaro shi ka matso da shi ka ciyar da shi, hatta yarhala anka, har sai ya tafi ya barka. Wa ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka. Yace yuridu al-mamluk, wato yuhsinu rizqahu wa ya'fu anhu fi ma yukhti'u. Sannan yana nufin bawa a kyautata masa, a ciyar da shi, wato bawan da ake mallaka A kyautata masa, azurta shi, sannan kuma a yi masa afuwa. Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, bawanka ka taimake shi, yaron gidanka sauƙaƙa masa, ba shi abin da zai ci, yi masa riga, kai shi maka inda hali, yi masa aure inda hali, taimaka masa, mai da shi shi ma ɗan adam. Almajirin gidanka kada ka mai da shi dabba, almajirin gidanka kar ka mai da shi bawa, kar ka mai da shi bai san hakkin kansa ba, kai ta wulaƙanta shi. Kar ka manta, ba mamaki kai ma wata ran zaka iya zama almajiri, ko kuma bayan ka mutu ɗanka ya zama almajiri a gidan wani. Malam, almajiri fa ya auri matar mai gida. Almajiri da Allah ya juye irin nasa, Rabbul Izzati kai mana afuwa. Yaron da yake musu shara, yaron da yake musu wanke-wanke, yaron da yake musu goge-goge, yaron da ake zagi ya buɗe gate ɗin mota, yaron da ake dakawa tsawa bai je zubar da shara ba, yaron da bai goge gilas ba, yaron da bai yi wa yaran makaranta wanki ba, yaron bai kaza ba, ya gama haƙuri yayi shekarunsa a gidan, ya girma, aka aurar da wance, aka aurar da wane, wannan yayi jami'a ya tafi, duk a gabansa har ya girma ba a kula da shi ba. Yana ta haƙuri, a nan yake samu ya ciyar da uwarsa, a nan yake samu ya ciyar da ubansa. Kwatsam rayuwa ta kai rayuwa, sai mai gida ya faɗi ya mutu, ya bar dukiya na fitar hankali. Hajiya tana ta tunanin wa zai aure ta kula mata da 'ya'yanta, wanda ya san 'ya'yanta, ya san sirrinta, ya san kaza. Kurin wani ya zo zuga almajiran ce, kai me kake jira? Ƙwarai kuwa. Ya ce ka ɗan kwankwasa ƙofa. Eh? Ce kai, ai ba zai yi wa. Kawai aka je aka mata magana, aka ce kin ga hajiya, rufin asirinki, kin ga wannan? Kamar ɗaya yake a wajenki, kuma ya muku zaman amana, ya riƙe muku ‘ya'ya, ya yi komai, kun ba shi amanar kuɗi, kun yi komai, ba haram ba ne, ki aure shi kawai asiriyar. Ta ce Allah, ka ce Allah kuwa. Sai aka juya kawai sai ya je aure ta. Yaron gida mai shara ya zama alaji. Ƙwarai kuwa, duba Allah mai juya lamarinsa. Duk aka manta wancan abu, yanzu ya dawo shine oga kwata-kwata a gidan. Yaran gidan kuma dole su zo su gaishe shi saboda mijin uwarsu ne. Kai kana wasa da lamarin Allah? Kai kana yi? Kar ka kuskura. Shi yasa ka bi a hankali. Wanda ka rena shi, wallahi tallahi sai ya zo ya zama maka babba a gabanka. Da haka ku taimaki na ƙasa da ku, ku rufa musu asiri, ku girmama su, wataƙila rufin asirinsu yana ƙarƙashin tafin ƙafar. Kuma shi ɗan adam ɗan adam ne, ba a rena shi. Malam, idan ka ga yadda ake wulaƙanta mutane masu aiki a gidajen mutane, labarin bai da daɗi. Wasu a gidajen ka san bauta, iya bauta suke yi wa masu musu aiki. Zai yi shekara da shekaru yana masa hidima, amma wallahi tallahi bai da gidan zama. Kana cikin haya, kana gidan babban attajiri, kana aiki shekara da shekaru, ko kana tuƙa shi, ko kana masa wanki da guga, ko kana masa kula da 'ya'yansa, amma idan shekara ta zo na biyan kuɗin hayan gidanka kana cikin bala'i. Kana gidan attajiri, kullum an barka da buɗe gate ɗin mota da kuma alhazai in su zo kana goge musu mota, kana ci alaji Allah kiyaye. Amma wallahi idan larurar taro ta zo maka, billahi lazimu sai ka kwammace. To me amfanin tarayyar da suke a gidanku? Yau arzikin da kake da shi baka iya taimakon mai maka aiki ba, me amfanin arzikinka? Ɗinkin sallah fa wani fa baya iya almajirin gidansa ɗinkin sallah. Ɗinki, yaro shekara guda yana maka hidima wa matarka, ba za ka iya sayan alawayyo ba, za ka iya sayan yadi. Mai aiki tana maka aiki, ta yi wa matarka shara, ta wanke famfas ɗin 'ya'yanka, ta yi musu tsarkin kashi, matarka ta tafi ta barta tana mata hidima, amma wallahi a sallah ba za ka iya zuwa ka mata ɗinkin arziki ka mai da ita 'yar adam ba. Malam, muna da gyara a cikin lamarinmu. Kawai yau duk wanda tsautsayi ya sa ya zama talaka ya faɗa hannun wani, sai yadda Allah ya da kai kawai. To shi yasa za ga ƙananan mutanen da suke gidajen manyan mutanen ba sa tausayin su. Dan ka mutu bai damu saboda ba abin da kake masa. Kawai dai ka ɗauke masa nauyin yana aikin albashi ne tun da ya shekara yau shekara 30 fa yana maka wanki da wannan hannun. Wanki fa. Mutum shekara 30 yana wanke maka kayanka, amma yanzu baka bi da shi daga talauci ba. Kana da kamfanoni, kana da gidaje, kana da motoci, Ba za ka azurta shi ba, ka sama mai ɗan ƙaramin gida ya zauna? Dan Allah alhaji, wata ran ba za ka biya mai kuɗin umara ba, shi ma ka mai da shi ɗan adam? Don Allah ba za ka jawo ƴaƴansa shi ma ka sa su a makaranta masu ɗan kima ba, ya ji cewa yana ɗan ɗosanin arziki a tattare da kai ba? Wani wace irin rayuwa ne? Ainal islam, ina musuluncin yake, ina shari'ar? Daka idan Allah ya rufa mana asiri, mu taimakawa na ƙasa da mu. Wannan ƙur'ani ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai daɗin akwai bayi da ake ɗaukowa, baiwa mai aiki, baiwa mai noma, baiwa mai daka, baiwa mai nika. Amma ka duba baiwa, saboda matsayin a kula da ita, ƙur'ani sai da cewa ma malakat aymanukum, ku kula da su. Idan ba bawa yau, akwai almajirai, akwai yara, akwai yaron kasuwa, akwai yaron gida, akwai wanda haka kawai zai zo ta ma hidima. Malam, akwai mai hidiman ma shi ko kwabo ma ba a bashi, kawai dan jiran me za a samu ne. Shi bai da ma albashi a gidan alhaji. In an ce nawa alhaji yake wace, a baya biya ai. Kawai shi yana jiran dan abin da aka rage ne a bashi. A haka kuma ya makale yake rayuwa. Allah ya mana afuwarsa. An dago da ya ce wa ma malakat aymanukum inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mai ainihin wato girman kai da alfahari da jiji da kai. Ibn Abbas yake cewa al-mukhtal shine al-azim fi nafsihi, wani wannan kujerar kawai, wanda yake jin girma a karan kansa, alladhi la yaqumu bi huquqillahi wal fujur, baya tsayawa akan hakokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma al-fakhur huwa alladhi yafkharu ala ibadillahi tabaraka wa ta'ala, shine wanda yake alfahari wa bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, bima khawwalahu Allah min karamatihi, saboda abin da Allah ya bashi na karamci, wa ma a'tahu min ni'amihi, da abin da Allah ya bashi na ni'ima. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yana faɗa kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito, bainama rajulun shabun mimman kana qablakum, an yi wani matashi cikin waɗanda suka gabace ku, yamshi fi hullatin, yana tafiya cikin asin da asin, riga da wando, haɗin kaya set. In an ce hulla, riga wando ko babban riga da ya ciki da wando, set ɗin kaya shine hulla. Yana mai girman kai da nuna isa da faɗin rai, shine mukhtalan fakhura, wanda dai Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. To shi wannan ya cika wannan sharadi. Idza ibtala'athu al-ardu, sai ga ƙasa ta haɗiye shi. Ka taɓa jin ƙasa ta haɗiye mutum? To ga mutumin, wani saurayi ne matashi, ɗan kwalliya, ɗan gayu, ɗan ado, yana tafiya yana da faɗin rai, yana nuna isa, yana alfahari da sutura da riga. Kawai ƙasa sai ta buɗe baki, Allah ce buɗe ki haɗiye min shi, sai ta haɗiye shi. Fa huwa yatajaljalu fiha hatta taqumu sa'a. Manzo Allah ce yatajaljalu, ko ban fassala ma yatajaljalu ba, yana surbukawa, yana ta shiga ciki. Annabi ya ce har yanzu ɗin nan ila qiyamis sa'a, har yanzu bai gama isa ba. Ai kiyama bata tashi ba, to ila qiyam har yanzu ɗin nan da muke magana. Hadisin Bukhari, hadisin Muslim. Me yasa? Saboda girman kai da faɗin rai, yana yi wa bayi nuna isa, yana da alfahari da sutura, alfahari da nuna isa. Malam, ka san akwai wanda riga take kai shi wuta? Riga, wallahi akan rigarsa zai shiga wuta, saboda idan ya saka rigar gani yake ya fi kowa, kuma ta fita kowa. Tsumma, tsumma, duk tsumman da ka sa shi shekara ɗaya, shekara biyu, sai kaga wanda ya fi shi. Mai hankali baya alfahari da tsumma. Tsumman da ba zai iya zama da kai a kabari shekara 10 ba. Akwai tsumman da aka yi zai fi shekara 10 a kabari da kai ba zai riɓe ba. Babu. Alfahari da sutura, alfahari da nuna isa da jiji da kai. Usama ya ce qala sami'tu Ibn Umar yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man jarra thawbahu khuyala'a. To ga alamar girman kai a sutura, sakin kaya a jasu su rinka jan ƙasa da nuna girman kai shine khuyala. Duk wanda ya wannan, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyamah, Allah ko kallonsa ba zai yi ba ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi ne hasan, riwayar Ibn Majah, hadisi ne isnadin sa ingantacce. Shi ma saka kaya an ce kai iyaka inda zaka sa, duk inda zaka sa kaya kai ya ja ƙasa. Duk inda musulmi zai sa riga, duk kyanta da tsadar ta, kar ta ja ƙasa. Kayan mata ne aka ce ya ja ƙasa, amma kayan namiji kada ya ja ƙasa. Wando kada ya wuce idan sawu ya ja ƙasa. Riga kar ta wuce idan sawu ta ja ƙasa. Babban riga, alkyabba, duk kayan da mutum zai sa kar ya sa ya ja ƙasa. In ka saka kaya yana jan ƙasa, je ka a yanke shi duk tsadarsa, saboda aiki ne na 'yan wuta.
Hakaza ko hadha ma zakarahu al-Wahidi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam inda khurujihi min ad-dunya fi akhir maradihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da zai bar duniya a rashin lafiyarsa na ƙarshe, yusi bis sala, annabi yayi wasiya a kula da sallah. Jama'a, a kula da sallah. Musulmi, a kula da sallah. Manzon Allah yake cewa ku kula da sallah. La wani bawan Allah ya zo gurin manzon Allah ya ce ya musulunta, ya karɓi kalma. Ka karɓi kalma? Ya ce eh. Ya ce amma shi yana da damuwa, yana da sharadi. Me ya faru? Ya ce shi gaskiya fa sallah ce ba zai iya yi ba. Sallah? Ya ce ba naka. Ya ce in an yarda da musuluncinsa a karɓa a haka, amma ba bai zai yi sallah ba. Manzo Allah ya ce la khaira fi dinin la salata fi. Tashi ka tafi. Duk addinin da babu sallah a ciki bai da alkhairi, ba mu guri. Da haka duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne. Duk makocin da yake baya sallah, duk abokinka da kaga baya sallah, na rantse da Allah akwai hadarin abokantaka da shi. Ko dai ka jawo shi ya rinka sallah, ko kuma ka yi masa nasiha, in bai zai baka rabu da shi. Alamar dan wuta a cikin mu shine wanda kaga baya sallah. Ƙwarai kuwa. Akwai wanda malam ba su da rabo a ciki. Wata mata ta ce malam ba abin da mai gidana yake irin sallah. Ta ce baya son sallah malam. Ta ce wallahi malam ba zan tona asirin mai gidana ba, ba zan masa shari ba. Ya ce wani abu yana damuna, baya son sallah sam. Wani yaro ya ce yana tare da mai gidansa a kasuwa, ya ce wallahi duk sallar da za a fita a zanar da asar wallahi ba zai fita ba. Da an zo za a ce ku je ku yi sallah ku dawo, zai shiga ɗakin yana irga kuɗi. Haka za a yi azhar yana irga kuɗi, in an zo la'asar ma ya shiga irga kuɗi. Ya ce wallahi muna kallon sa mu da mun ƴan ƙananan yara muna da sa ido, sai ka ji ana Alhaji fa bai yi sallah ba, wallahi Alhaji bai sallah ba, ya ma saba baya sallah. Azhar tana mai a kasuwa ba a taba ga yayi sallah ba, la'asar tana masa a kasuwa ba a taba ga yayi sallah ba, bai zuwa masallacin kasuwa, bai yin shimfidarsa da sallayarsa a shagonsa ya sallah baya yi. Ga kuɗi kuma Allah ya tara mai malam, ciniki ciniki, iya tara kuɗi kam, amma baya sallah. Wani ya ce ka bincika gidan ma matsiyaci wallahi ba yi yake ba, kuma haka ne baya yi. Haka idan ya dawo gida zai dawo da magariba ne, in ya dawo da magariba ya shiga tarakarsa, yana can ya cire kayansa, a kawo mai abincinsa ya huta, ya ta buge-bugen wayansa da buga lissafi da kalkuleta. Wacce mata ce za ta je sallah? Daman magana ya tashi asuba, waye sai tashi shi? Babu. Haka yake rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara halin mu. Manzo Allah yayi wasiya da ayi sallah. Jama'a kun san me? Abu na farko da Allah zai yi bawa tambaya a kiyama shine sallah. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama sallah. Allah zai ce kar ku taba komai, kar ku bincika komai, ku duba mini sallarsa. Idan aka samu sallah ta cika, khalas, Allah zai ce ku wuce da shi aljanna kawai. In dai sallah ta cika, zancen ka ya tsallake mala, ka kare. Amma matuƙar sallah bata cika ba, Allah zai ce to ku binciko mini sauran ayyukan. Fa huwa lima siwaha adyau. Sauran ibadu, sauran nauye-nauye, to ya fito zartar da su. Duk wanda ya wulaƙanta sallah, to kar kai mamaki yana tozar sauran. Yanzu wancan mutumin da baya sallan, baya kula da sallah, sai kuma matar ta ci gaba da cewa malam ka ga yadda yake wulaƙanta uwarsa, ka ga yadda yake baya girman uwarsa. Nace a to ke ya wulaƙanta sallah baki mamaki ba? Ai ba mamaki ne in bai wulaƙanta uwarsa ba. Ai duk wanda bai sallah ba kar kai mamaki bai bi iyayensa ba. Ai iya masifa kenan, ai iya bala'i. Allah ya mana afuwarsa. To yana wasiya da a kula da sallah. Yace as-sala as-sala. Abu na ƙarshe da manzon Allah ya ta maimaitawa as-sala as-sala kafin ya bar duniya, lokacin da zai fita duniya, ku kula da sallah, ku kula da sallah, ku kula da sallah, ku kula da ƴan ƙananan bayin da suke ƙarƙashin ku, matanku da bayinku da suke ƙarƙashin ku, ma malakat aymanukum. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kammala da shi. Wa bil isani ila al mamluki, da kyautatawa zuwa ga bawa. Wa yaqulu Allah Allah as-salah wa ma malakat aymanukum. Manzo Allah yana cewa Allah Allah, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah al'ummata, ku riƙe sallah, ku kula da sallah, ku kula da wanda an dama ku ta mallaka, matanku da bayinku, ku kula da su. Kaga ashe matar aure an ce a kula da ita, a taimaka mata. Wa fil hadisi husnul malakati yumnun wa su'ul mamlakati shu'mun.
Kyakkyawan mallakan mutum wannan baiwa ce kuma alheri ne. Haka mummunan riko da za ka yi mutum wannan shi'umci ne, abu ne da yake kai mutum zuwa ga wuta. Sannan manzo Allah yana cewa la yadkhulul jannata sayyi'ul malaka, duk wanda yake da mummunan riko baya riƙe wato abokin zamansa da kyau, to wannan ba zai shiga aljanna ba. Hadisin Tirmidhi ne, hadisi ne mai rauni da Ibn Majah suka ruwaito shi. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu kuntu adribu mamlukan li bisauti. Ibn Mas'ud ya ce bayan ya ji wannan hadisan ya ce wallahi da ina dukan bawana da tsumagiya. Ibn Mas'ud bawansa in yi laifi sai ya samu tsumagiya izane shi. Ibn Mas'ud ya ce to fa sami'tu sautan min wara'i, ya ce kawai sai na jiyo sauti a bayana, na jiyo sauti a bayana. I'lam ya i'lam Aba Mas'ud anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha al-ghulam, lalle Allah ya fi ka iko akan wannan yaron sama da kai. A'a, bawansa ne, idan ya masa laifi sai ya zane shi da tsumagiya. Ibn Mas'ud kawai sai ya jiyo waye, mala'ika ne, aljani ne, waye ya kira shi? Aka ce ya dan Mas'ud, ka sani wannan bawan da yake ƙarƙashinka yake kula maka da harkokinka na gida, Allah ya fi ka ƙarfin iko a kansa. Allah bai buge shi ba, kai bai kamata ka buge shi ba. Qala qultu ya Rasulullah. Ibn Mas'ud ya kama hanya ya je gurin manzo Allah ya ce la adribu mamlukan li ba'dahu abadan, na daina dukan bawa na har abada. Wa fi riwayatin saqata as-saut min yadi, ya ce kawai sai tsumagiyar nan ta faɗi daga hannuna. Yana jin wannan magana sai tsumagiyar ta faɗi daga hannunsa, min haibati rasulillah, saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin fa qultu huwa hurrun liwajhi Allah. A wata riwaya sai ce wannan da daga yau na yanta shi, ya zama ɗa iri na, ba bawa ba, an daina masa slavery gaba ɗaya. Yace amma innaka law lam taf'al lalafahatkan naru, da baka aikata wannan ba da wuta ta cinye ka Ibnu Mas'ud yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Hadisin Imamu Muslim ya ruwaito shi. Wa rawa Muslimun aidan min hadisi Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man daraba ghulaman lahu haddan lam ya'tihi aw latamahu fa kafaratuhu an yu'tiqahu. Duk wanda ida kiyaransa yayi masa haddin da bai yi laifin ba, lam ya'tihi, duk wanda i bugi yaron da ke ƙarƙashin sa, bawanka, almajirinka, mai kula maka da harkokin gidanka ko mai maka aiki a gona, ka dake shi, ka zalunce shi abin da bai cancance shi ba, ko ka mare shi, aula tamahu, ko kalfe shi da mari, ya ce to ka farasa shine ka yanta shi kawai, ka ce ya zama da cikakke. In ba haka ba lalafa hatkan naru yawmal qiyamati, kama hadisin Muslim, sai rana sai wuta ta cinye ka ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin shi ma na Muslim ne. Wannan hadisin yana nuna mana mu tausaya wa waɗanda suke ƙarƙashin mu, almajiran gidanka, yaron da ke maka wanki, yaron da ke maka guga, yaron da ke maka aike, mai tuka maka mota, mai maka hidimar gona, mai maka hidima a ofis, mai riƙe maka jaka, mai kula maka da kaza ɗinka, wanda yake maka gadi a gida. Duk waɗannan suna da hukuncin kamar bayi ne a wannan zamani, duk da ba bayi ba ne. To kenan suna da hakki mu kyautata musu. Amma ya zama yau mai kula da gidanka shi ke ba da mummunan shaida a kanka, a ce Alhaji bayi da mutunci. Wani yana ba da labari ya ce a gidansa inda yake kula yake aiki, ya ce wallahi ba a taɓa kawo musu abinci mai kyau ba, sai ya ruɓe ake fito musu shi, saboda tsabar muguntan matar gidan. Ga abincin nan ba za ta fidda shi akan kari ba, sai ya fara lalacewa sai a fitar musu shi. Wasu kuma suka ce ma mai ɗoyin suke fitarwa, ko kaga suna warwaso daga gidan fa aka fito da shi, amma suna warwasan ɗan abin da ake fito da shi. To me amfanin zaman su ƙarƙashin ka? Me amfanin arzikinka na gindinka bai mora ba? Me amfanin dukiyarka? Mai gadinka yau shekara 40 yana gadi a gidanka amma bai da rigar arziki. Shekara 30 yana tuƙa ka da kai da iyalinka da 'ya'yanka tun kafin a haifi su Binta, yau har Binta ta yi aure.
Shi ya ta kai su makaranta, ya kai ta kaza, amma keke bai da shi. Wani mai gadinsa sai ya yi wa muguwar tafiya, tafiyar kafa daga nesa ba, ya hawo abun hawa ya zo inda yake. Da aka buga lissafin abun hawan da yake hawa yake zuwa gidan da yake aiki a wata, albashin ya cinye a cikin kuɗin acaɓa da adaidaita sahu. Ba zai kuma iya tahowa da mai da kafa ba. Wata ran sai ya dabara, sai ya yi rabin tafiyar a kafa. Ka kula fa malam, wallahi idan ana gaya maka rayuwar da wasu suke a gidajen wasu, Allah kare bai zai ci ba. Sai ya yi rabin tafiyar a kafa saboda bai da kuɗin mota, sai ya hau mota ta ƙarasar da shi, saboda shine albashin zai ba shi dama ya iya ɗan sayan wani abu. Kuma ba wani abin ihsani da za a ɗauka a bashi, ko abinci ko wani abu na kyautatawa. Ka san mutumin nan haka ya mutu, bai samu alherinsa ba, bai samu taimakonsa ba. Suna nan barkatai. Za ga wani ai shi yana tuka wani, wani ai yana tuka wani. Ka ji wannan da ake faɗa, ga direbansa, kalli direbansa, wallahi bai zai gano ba. Galiban direbobi suna cikin bala'i, galiba ba a fiye kula da su ba, sai haƙuri. Da su za a je a samo arziki, da su za a yi kulle-kulle, da su za su raka suna kallo. Shi ba direba fa, ka la ilaha illallah. Mala, ya kamata a yi karatu akan direbobin manya. Mala, direban babban mutum fa shi zai tuka shi ya kai shi babban hotel. Ka san ina zai kwana? Sai a ce kwantar da kujera ka kwana a mota. Alhaji, haka ne? Ya kai mai gidansa yana katon hotel, maimakon a kama masa ko da wani low price daki, sai a ce kwantar da kujera ka kwana a mota. Wallahi a mota suke kwana. Idan an je wani taro ana raba abinci ko wani abu, za a haɗu, mai gida ya je a raba abinci, a yi faci, a yi komai. Ina direban ka? Yana can bai ci komai, kuma bai isa ya bar gurin ba, saboda kar ya bar wurin alhaji ya fito zai ɗauke shi. Wallahi ba zai iya ɗauko abinci ko ya ce a ɗauko masinjan sai ya ɗauka ya kai wa direba, ba zai yi ba. Ana ba da labari wani direba, ba zan faɗi sunan garin ba saboda za a gane ni, yana tuka wani babban basaraki, yana gudu, sai ce ranka daɗe, hanya ta rabu gida biyu. Ya ce ta rabu gida biyu. Sai ce wacce dai ga can Shehu Usman Dan Fodiyo, ina ganin sai yana kira na a gefenta, wannan kuma na ga ta kan gada ce, wacce zan bi? Sai ce dan ubanka tsaya, tsaya, tsaya dan ubanka. Ka san me ya faru mala? Direba ya ce billahi azimu kwanansa kusan 2 sun yi tafiya, wallahi ana taro bai ci komai ba, yunwa ce ta dame shi. Ya ce in ban nuna wa yallaɓai fushi na ba, ba zai gane me nake nufi ba. Ya ce yana cikin wuta, sai ya ce hanya ta rabu gida biyu. Ya ce da ya zaɓi ta Shehu Usman ɗan Fodiyo ne, ya ce wallahi da lahira zai kai su. Ya ce can zai danna ta. Ya ce kuma sarkin naman jikan Shehu Usman ne. Ba fa da kai nake wa. Allah ya bada afuwa. Ya zagi ubansa, ya ce ya tsaya, ya ce yalla bai, wallahi yunwa nake ci. Ka san sai a hanya a ƙauye aka ce a nemo inda masa take, a nemo mai shayi. Yaya za ka ɗauki ɗan adam yana tuƙa ka, kana harkokinka, baka tuna da rayuwarsa ba? Shi ba direba ko zakka ba a bashi. Ƙwarai kuwa, da ana bashi da baka ya canja ba? Babu, haka abin yake. Ai tsotsayi ka zama direba, Allah rufa asiri. In dai ba direba wancan yana ciya mana yana ci yalwa ba. Suna da hakki mu yi magana akan hakokinsu don su ma 'yan adam ne, ko ba haka ba ne ba? A kula da su, a taimaka musu. In a ma'aikatu ne a taimaka musu, idan sarakuna suke tukawa a taimaka musu, idan attajirai suke tukawa a taimaka musu. Yanzu mutumin da zai ɗauke ka a mota yayi ta gudu da kai, bai kamata ka taimake shi ba? In ya je ya fada rami da kai ba, ai ba daidai ba ne ba. Ku daina barin su da yunwa dan kar su jefa ku a gada. Allah ya mana afuwarsa. Kuna tare da ni ko? Yawwa, to shikenan. Sai ce sai yake cewa wa min hadisi Hakim bin Hizam qala qala sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Allah sai yayi azaba ga waɗanda suke wa mutane azaba a duniya. Hadisin Imam Muslim. Wa fil hadisi man daraba bi sautin zulman iqtassa minhu yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ɗauki tsumagiya ya zane wani da bulala, Ranar tashin alkiyama wallahi sai an rama. Ina discipline master? Ina malaman makaranta? Ka ji da kyau. Ga hadisin a gabanku. Man daraba bi sautin zulman. Duk wanda ya ɗauki tsumagiya yadda ke wani akan zalunci, ka zana wa wani. Matuƙar dukan da ka yi wani, wallahi ko ka ɗanka ne, in akan zalunci ka zalunce shi, wallahi sai an rama ran tashi kiyama. Shine uktussa minhu yawmal qiyamati. Qila lillahi sallallahu alaihi kam nafu anil khadimi. Aka ce manzo Allah, to sau nawa za mu yi afuwa wa hadimi mai mana hidima a gida? Yace fil yawmi 70 marra. Kai masa afuwa sau 70. Yaron gidanka kai mai afuwa, yayi laifi ɗaya ka yafe, yayi laifi biyu ka yafe, sai kai sau 70. Wa kana fi yadin nabi sallallahu alaihi wasallam yawman siwak fada'a khadiman lahu. Wata rana manzo Allah hannunsa akwai aswaki, ya kira mai masa hidima. Fa abta alai, sai jinkiri bai zo ba. Fa qala laula alqisas. Annabi ya daga aswakin ne ya ce yaron nan na aika ka zo tun ɗazu baka zo. Annabi yake gaya mai masa hidima, yaron gidansa, ka duba annabi ba. Yace laulal qisas, da ba dan ina jin tsoron kisasi da ramuwa da za a yi inda da ke ka ba, da sai na kwala maka wannan aswaki. La darabtuka bi hada siwaki, da sai na dake ka da wannan aswaki, saboda ina jin tsoron kawai a yi kisasi. Wannan hadisin Baihaqi ne, Imam Ibn Sa'd ya rawaito shi, Albani ya rawaita shi a cikin Aljami, hadisi na 4800 da kuma 48. Wa kana li Abi Hurairah jariyatan zanjiya. Abu Huraira yana da wata yarinya baiwa baka, shine zanjiya. Azzanj din wani dutse ne a Sudan, dutse ne a Sudan ake ce da shi azzanj. To wannan wata mace ce, bakar mace da take daga wannan guri. Farafa yawman alaiha sauta. Abu Huraira ya daga tsumagiya zai daki wannan baiwa tasa, mace a gida kenan. Yace laulal qisas la aghshaytukihi, wallahi da ba dan ina jin tsoron kar a yi min ramuwa ba akan ki, in na dake ki sai an rama miki ba, wallahi sai na buga miki tsumagiyar nan. Walakin sa abi'uki, sai dai kawai zan kai ki kasuwa in sai da ke, liman yufini sama nake, ga wanda zai biya ni kuɗin ki. Izhabi, tashi ki tafi, fa anti hurratun liwajhillah, je ki ma na yanta ki, kin zama ya, tafi ki bar gidan kawai. Waja timratun ila nabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta zo gurin manzo Allah, fa qala ya rasulullahi inni qultu li amati, na ce wa baiwata ya zaniya, ya ke mazinaciya. Wata ce ta yi fushi ta gaya wa yarinyar gidanta mai mata aiki, ta ce da ce mazinaciya. Sai manzo Allah ya ce wa hal ra'aiti alaiha dhalik, kin ga zinan ne a tattare da ita, kin ga tana yi? Qala la. Manzo Allah ya ce amma innaha satastaqidu minki yawmal qiyama, to ina shaida miki wannan baiwar da kika ce mata mazinaciya sai ta yi kisasi, sai an yi ramuwa da ke ranar tashin alkiyama akan wannan shari da ke mata. Farajat ila jariyatiha, ta je gurin yarinyar ta tafi atatha sauɗin, ta bata tsumagiya, wa qalat ijlidini, tace fara zane ni tun yanzu. Baiwar ta gaya wa bakar magana, annabi ya ce sai an rama a kiyama. Tace da aje kiyama, dukan kiyama bai da daɗi, da ke ni tun a duniya kawai, fara zane ni. Fa abatil jariyatu, yarinya ta kasa ta kita da keta. Fa ta katha take cewa to tunda baraki da ke ni ba, na yanta ke saboda Allah. Summa raja'at ila annabi sallallahu alaihi wasallama, ta koma gurin manzo Allah, fa akhbarat, ta bashi labari bi itqiha, tace na fa yanta wannan baiwa. Manzo Allah ya ce asa ai asa an yukaffira an itqaki laha ma qadhaftiha bihi, da sannu wannan yanta ta da kika yi insha Allah ta'ala zai kankare miki kazafin da kika mata. Wa fi sahihaini anna sallallahu alaihi wasallam qala man qadhafa mamlukahu, duk wanda yayi wa bawansa kazafi, wa huwa bari'un mimma qalahu, kuma ya barranta da abin da ya gaya wa shi bawan da ka gaya masa, ya barranta sharri ka masa, julida yawmal qiyamati haddan, sai an maka tsumagiya ran tashi alkiyama na haddi, illa an yakuna kama qala, sai dai in abin da ka faɗa haka ne. Hadisin Bukhari da Muslim. Wa fil hadisi lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu ma la yutiqu. Shi ba bawa ko almajirin gidanka ko yaron gidanka, ka ciyar da shi, ka yi masa sutura. Malam kaji, shi kai zaka bashi abinci, kai zaka yi masa riga, sannan kuma kar a ɗora masa abin da bai zai iya ba. Duk wanda yake da wani a ƙarƙashinsa kada ya ɗora masa nauyin da bai iya ba. Wa kan sallallahu alaihi yusihim inda khurujihi min ad-dunya, annabi ne musu wasiya da zai bar duniya, wa yaqulu Allah Allah fi salam wa ma malakat aymanukum at'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da bayin gidanku da yaran gidanku da abin da kuke ci, waksuhum mimma tattasun, Ku yi musu sutura da abin da kuke sutura. Wala tukallifuhum min al'amali ma la yutiquna, kar ku dora musu aikin da ba za su iya ba. Fa in kallaftumuhum, in kun dora musu, fa'inuhum, to ku taimake su. Wala tu'adhibu khalqallah, ku daina azaba wa halittar Allah. Fa innahu mulkukum mallakakum iyyahum, Allah ne ya mallaka su gare ku. Walau sha'a la mallakahum iyyakum, inda Allah ga dama sai i juye sha'anin, ku din ku zama ku ne bayin su, su din su zama su ne masu gidajen ku. Ibn Asakir ya ruwaito. Wa dakhala jama'a ala Sulaiman al-Salman al-Farisi, wasu mutane sun shiga wajen Salman al-Farisi, wa huwa amirun al-Madaini, a lokacin shine sarki amir a Madain. Fa wajaduhu ya'jinu ajina ahli, sai aga Salman al-Farisi yana sarki, gashi yana ta kwaba garin abincin gidansa. To Salman al-Farisi yana sarki, yana kwabar gari da hannunsa, babban magana. Fa qalu lahu ala tatruku al-jariya ta'jinu, aka ce ya sarki, ba za ka bar baiwa ta kwaba maka wannan gari ba, ba za ka bar ta ba? Yace fa qala sallallahu radiyallahu anhu, inna arsalnaha fi amalin, ai na aike ta wani aiki ne, mun aika ta ta je ta yi wani aiki. Fakarihna an najma'a alaiha amalan akhar, sai muka kyamaci mu ƙara mata wani aiki. Dan Allah ka duba Salman Farisi, ya tura baiwar wani aike, sannan kuma ga lokacin kwaba garin abinci yayi, maimakon wani ya jira ta yi aiken ta dawo ta kwaba musu garin su ci abinci, yace ina jin tausayin kuma ina jin tsoron in haɗa mata aikin biyu, ga wancan aikin ga wannan aikin, shi yasa na kama yi da kaina. An najma alaiha amalan akhar. Wa qala ba'd salaf, wasu malaman suka ce cikin magabata, la tadribul mamluka fi kulli dhanbin, ka daina dukan bawanka ko yaron gidanka akan duk laifi da ya maka, walakin ihfaz lahu dhalik, ka kiyaye masa wannan. Fa idza asallaha fadribhu, kai ya saba maka ƙyale shi, amma idan ya saba Allah dake shi, ala ma'asiyatillah, akan saban Allah. Wa dhikruhu ad-dhunub allati bainaka wa bainahu, da kuma ainihin zunubin da yake ainihin wato tsakaninka da tsakaninsa. Wannan ma wani abu ne da ya kamata ka tuna, sannan kuma kai masa afuwa akai. Amma in ka buge shi akan saban Allah, to zai tuno da zunubin da ya yi tsakaninka da kai da shi. Wannan duka wasiyoyi ne da shari'ar musulunci ta yi mana akan mu kula da waɗanda suke ƙarƙashin mu, kada mu zalunci mai rauni. Daman shine Imamu Zahabi ya kawo babin danshi, kada a cuci wanda yake mai ƙaramin ƙarfi. Allah ya ba mu ikon kulawa da wanda suke ƙarƙashin mu, Allah ya ba mu ikon tausaya musu, Allah ya ba mu ikon taimaka musu. Ku yi haƙuri na ɗan tsawaita muku don mu zo kan fasali. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa. Wa.